Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 35. A hankali na rintsa ido na don sanyin hannunta da na ji a jikina. Huci na fitar daga bakina yana miƙa. Ta miƙe da sauri tana faɗa, ba ki da lafiya shine kika yi ƙunshi a ɗaki haka? Ba ki tashi mu je asibiti, cikin ƙarfin hali nake ce mata. Bari dai na sha magani, ba sai mun tafi asibiti ba anti. Kin fiye gaddama wallahi. Sai ta fice daga ɗakin. Zuwa wani lokaci sai muryar Daddy na ji a ɗakin yana cewa, ke Rama, miƙe mu je asibiti, dama tun ɗazun na yi tunanin a duba ki ma tun a asibitin. Ƙarasowa ya bakin gadon tare da ɗan kayan shi saman wuyana a hankali. Wani irin yanayi na ji a lokacin, tun daga kaina har yatsan ƙafa na sai na ji yar a jikina ga baki ɗaya. Na rantsa idanuwa na sai ga hawaye yana zubo min a hankali. Ya ce, ku fito da ita mu tafi, ina waje ina jiran ku. Da taimakon Gaje ina fito ɗakin, jiki sai kaɗuwa ke kamar ana sokin ɗina a lokacin. Tare da shi da anti muka tafi asibiti, nan muka karɓi kati aka shiga da ni ganin likita. Na ya rubuta min allurai da magunguna da zan sha. Bayan an gama muka juyo zuwa gida. A hanyar Daddy ya tsaya wani shago ya saya min kayan sanyi da nama gasasshe mai zafi sosai. Na miƙa anti, ya ce ƙila ba za ta iya cin abinci ba, sai ki bata wannan ta ci. Tunda muka da gida na kwanta ban fito ba, ko da asuba ti ɗin da Gaji ta haɗa min ban wani shashi sosai ba. Washe gari ba laifi na samu zazzaɓin ya ɗan sauka min, yanzu na ɗan samu sauƙi. Na dawo falo na zauna da sauran mutane. Anti ce ta fito daga ɗaki ta same ni zaune a gurin ta ce, kin falka Rama, yaya jikin yanzu? Daddy ya zo wai har sau biyu kina barci, ya tafi asibiti don an ce jikin Hanifa ba daɗi, tun daren jiya ba su yi barci ba. Farida ta ce, da zuwa suka kwana a can? An ta ce, uwar da mahaifiyarta sai Mama Laraba. Kai shine bata bar su kwana da yarinya ba. Anti Zulfa ba ta da kirki wallahi. Sai lokacin na yi magana na ce ba rashin kirki ba ne ba, tana son yarta ne kawai shi ya sanya. Dube da ta ciwa Rahama mutunci ranar, sai gashi jiya ta taimaki yarta. Ni wallahi na ga ƙarfin halinki ma Rahama da kika faɗa cikin ruwan nan haka. Ni me zai kai ni? Ta ce ni ma wallahi ban san lokacin da na faɗa ba Farida, yadda na ga yarinya a ciki kamar matatta hankali na ya ɗaga sosai wallahi. Har da ciwo na ji sai da na zo wanka na gani ma ban ma san na ji ba wallahi. An ta ce ai shi ne daɗin ku ke magana tun a asibiti yake cewa bai ma san irin godiyar da zai miki ba wallahi. Waya anti ne ya ƙara ta ɗauka, Daddy ne a layi, muryar shi bai fita yake cewa da ita yana ganin Hanifa ta rasu fa. Da ƙarfi anti ta ce, Hanifa ta rasu bestie? Lokaci ɗaya muka mimmiƙe tsaye muna faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankalin mu a tashi gaba ki ɗayan muka miƙe sai muka nufi hanyar waje cikin tashin hankali. Babu kowa a harabar gida a lokacin sai mai gadi da ke ƙoƙarin kunna rediyon shi a hannu. An take cewa mai gadi, ba a shigo da gawar yarinya ba ne gida ko kuwa? Ya ce hajiya shin wani gawa kuma? Ba dai Allah ya wa yarinyar da rasuwa ba. Take cewa yanzu mai gida bugowa yake faɗa min abin da ya faru akan yarinya. Cikin ƙarfin hali na ce anti bar kawai mu je asibitin mu same su a can asibitin gabaki ɗaya. Asibitin na kuɗi ne mai tsari, ɗaki ne har da kayan kallo da na'urar sanyi akwai a ɗakin. Mun same su jigun-jigun a tsaye daga ƙofar ɗakin, hankalinsu a tashi a lokacin. Daga inda muke tsaye muna kallon likita na ƙoƙarin ceto rayuwar yarinya a lokacin. Hawayen da yake sauka a idanuwa na a hankali na dafe bakina da hannu kada sautin kuka na ya fito a lokacin. Da dafa kaina a bango yadda nake kuka shi ya ƙara tayarwa da mutane da ke gurin hankali, sai cewa suke haba Rama, ku daina kuka haka nan mana. Daddy da ke fitowa daga ɗakin tare da likita ya ɗago kai ya ɗan kalli gurin da nake manne da bango ina kuka cikin tashin hankali. Tambayar Daddy da likitan da suka fito daga ɗakin su mama ke yi ke tambaya da cewa ta tafi ko? Daddy ne ya juyo inda suke yake cewa sai haƙuri mama, Allah ya karɓi abin shi. Nan ga baki ɗaya lokaci guda guri ya ruɗe da ihu. Shi kanshi Daddy gani ɗaya zaka mai ka fahimci ƙarfin hali yake kawai a lokacin. Gaba ɗaya muka kwaso muka nufi gida, kowa hankalin shi a tashi. Gidan mahaifin Daddy aka wuce da gawar yarinya, a can aka yi mata sutura aka kai ta makwancinta. Allah ya karɓi baƙuncin musulmi, Allah ya gafarta wa Hanifa. Gidan ya koma shiru, baka jin motsin komai sai ɗan hayaniya jefi jefi daga sauran ɓangaren gida. Ita ko Zulfa abin ya so ya mayar da ita kamar wata zautata don mutuwan ya buge ta sosai a zuciya. Ba uwarta ba, ko mu da muka ɗan saba da ita rashin ta yi mana zafi, balle uwarta mahaifiyarta ita kenan da ita a duniyar nan. Dama ana neman haihuwar ido rufe idan sun saka lamarin haihuwa a cikin kishin su. Ba mu shiga gurin ta ba sai da dare, lokacin mutane sun rage yawa a fat ɗin nata. Ni da Gaji da Farida da Amira da Nasir muka shiga fat ɗin. Mata ne ciki, wani tsami ne da ke hancin mu. Kai ka ce kamar ba ɗaki ya kwalisa ba irin Zulfa ba. Ashe wai nama ne ya rube a cikin firjinta yake wannan warin. Da sallama muka shiga ɗakin nata, zaune da mahaifiyarta da Mama Laraba a ɗakin ta, ga kayan saman gadonta an tara ko ina kwamutse a fat ɗin dai ko ɗakin wata tsohuwa. Sallama muka fara sai muka fara gaida su muna musu yaya haƙuri, Allah ya sa ta huta. Mama Laraba ta ce Amira, Amira, Allah Allah sarki, ƙanwarki abokiyar wasan ki, Allah ya karɓa abin shi. Shin muka kowa da yadda yake jin zafi a rai, sai Zulfa ne da shigo mu ta fara kuka sosai. Na san ganin yaran da ta yi ne na ante ta mata da miki rashin ɗiyar tata.
Mun ɗauki lokaci zaune a falon mun yi shiru, ni ce na fara miƙewa tsare, sai sauran suka miƙe mu su ma. Mama ke cewa, sannun ku da ƙoƙari kun ji. Rahama, Allah bai yi Hanifa rayayya bace ba, dan ba dan ke ba ma ada bata ƙara kwana ba, kila dan zuwan ki ne ma kika shige ciki aka ɗauko ta. Mama Zulai ta ce da ce ta zo da wuri kila da bata sha ruwa haka nan ba sosai. Na ce wallahi mu ma muna cikin barci ne, a cikin barcin ne muka dinga jin ihu, jin muke na muka fito a lokacin ta daɗe kuma ina ganin a cikin ruwa. So Zulfa da ke kuka take cewa ai na ɗauka mai gadi zai iya fitar da ita, dan na ce a faɗa muku. Inda ta ce wai a bari mai gadi ya gwada a gani ko zai iya fitar da ita a lokacin. Nan uwarta ta wuce da faɗa tana cewa da ita, ai idan baki daina bin wannan Hindatun ba sai ta kai ki ta baro ki wallahi sosai. Farida ta ce ni haushi ma ta bani wallahi, ta kama kira wa yarinya mutuwa tun bata mutu ba. Nan dai Farida ta ba su labarin komai kaf, ai kamar an tunzura Zulfa da uwarta Mama Zulai a lokacin. Mu dai muka fice muka bar su nan suna ta mai da magana kuwa bayan yaƙi dan mai faruwa ya riga da ya faru a lokacin. Haka na farko azumi ya zo gidan babu daɗi, sai rasuwar yarinya yana uban koma Abuja gurin aikin shi a lokacin. Sai dai yakan je ya dawo amma baya irin daɗewa ɗin nan bai gida. To an sa an kwashe ruwan tank ɗin da Hanifa ta faɗa ciki an ƙara mai tsayi sama sosai. Ko babba sai yayi daga sai zai iya ganin iyakar shi, amma akwai kan famfo daga ƙasa inda ruwan ke fita. Mutuwar yarinya ya ɗan rage yawan fitina a gidan, dan yanzu ba wani haɗin kai da gulma da suka saba haɗewa a yi idan a ƙulla wa anti Sheri da mu ma kanmu da muke a ƙarƙashin ta a gidan. Da alama Zulfa ta ja baya da Hindatu sun samu matsala tsakanin su a gida, dan yanzu ko azumi ne ba su yawan zama guri guda da junansu, kowa harkar gabanta kawai take a lokacin. Rada mai gidan ya kira su kan abin kayan sallah da za a saya a gidan nan, rikici ya kaure a tsakanin su. Kowace na faɗin irin abin da za a saya wa yara a lokacin. Zulfa na daga gefe gefe ɗaya tana sauraron duk abin da suke faɗi. Har aka kan zancen kayan sallar yaran gidan nan. Nan Hindatu ta zaƙe tana mai bayanin abin da za a ɗinka wa yaran na sallah. Idan ka je da take bayani ka san da gayya take magana, dole dole su ne masu yaya a gidan nan yanzu haka, dan da haka magana ya zama nasu ba da Zulfa ba da ya kasance ba ta da ko dungi a gidan. Sai ta gama bayanin ta kaf, Anti Sa'ada da mai gidan suna sauraron ta. Can Anti Tanisa tana cewa ni dai hakan bai min ba, ni da yaran za mu shiga boutique mu ɗiba abin da ya dace har 'yan matan da ke gurina. But suka ga Zulfa ta miƙe ta fice daga falon inda suke zaune tana share hawaye a fuskarta. Tausayin ta ya kama Daɗi da anti, shine ya miƙe bayan ta yana bata haƙuri akan ta tawakkali ta barwa Allah. Anti ma da yamma ta shiga fatin na Zulfa ta same ta har lokacin a yamutse take, ta zauna ta ci kukanta har ta gaji. Tun shigowa anti Sa'ada ɗaki yasa ta ɗago kanta inda take zaune a ƙasa duk ta koɗe da ita take cewa, an sha ruwa lafiya maman Hanifa? Sai kawai ta fashe da kuka jin an kira ta da maman Hanifa, don anti ce kawai mai kiranta da wannan sunan. Don ita anti duk su da sunan ɗiyansu take kiransu da shi, saɓanin su da suke kiranta da Sa'ade kai tsaye haka. Guri anti ta samu ta zauna kusa da ita ta shiga bata magana, tana bata haƙuri ta ce da anti, na gode maman Nasir. Yau da rana farko da ta kira ta da hakan anti ta ce ki dinga kai kukanki ga ubangijinki, dan shi da ya baki kuma ya karɓe ta a inda ake son ta, ya fi mu sanin hikima hakan da ya. Idan kin dage da addu'a da kai kukanki gare shi sai ya baki abin da ma baki taɓa zata ba daga gare shi ba. Ki dage da yawa ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Sai kiga Allah ya maki sakayya da mafi alkhairin sa. Amma da kukan da kike ba shine mafita ba a gare ki ba, dan zaki iya jawo kanki wani ciwo kuma again. Ba fa ke kaɗai ba mutuwar yarinyar nan fa ya shafa ba, kowan mu ya taɓa wallahi. Rama sai da na tashi tsaye sosai akan take cin abu yanzu dan ta saka abin a ranta sosai wallahi. Zulfa ta yi murmushi ta ce dole ne maman Nasir, dan ba ƙaramin shakuwa ne a tsakaninsu ba. Ban ƙara gazgata ba sai da na ga yarinyar nan ta kundin bala akan Hanifa ta faɗa ruwan nan don ceto ranta, amma kuma Allah bai bar mana ita ba wallahi. Har ta ji sauƙi cikin dare sai ga ciwo ya taso kamar convulsion, tana fuzge-fuzge, shine bai sake taba shine bai sake ta ba har ta tafi da shi dai. An ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah ya mata rahama ya sa ta huta. Ta miƙe tana cewa ki haƙuri ki fitar da damuwa a ranki, ki bi ta da addu'a shine mafi buƙata a yanzu a gare mu. Tana fita Zulfa ta sauke ajiyar zuciya tare da lumshe idanuwanta a hankali ta ce rayuwa kenan. Ko ba komai da yau Sa'ade ta min rana, don duk abin da ta faɗa min yanzu gaskiya ne. Ita Hindatu ma na fahimci kamar daɗi abin yi mata, babu wani damuwa akan mutuwar yarinyar nan akan ta. Jidda take magana a falo don kawai ni daban da kowa yanzu a gidan tana so ne na ji haushi da maganar nata. Yanzu ai na san zamana da ita a gidan nan, dama can da ai ba wani son tsakanin da Allah muke wa junanmu ba, dan kawai mu haɗe kai ne mu ci ƙarfin Sa'ada kawai. Yanzu ko tunda babu mutunci ta iya mun haka, ai kowa ya kama kanshi kawai. To wannan rana gari ya haɗin kai tsakanin su ya watse, ba ruwan wata da wata a gidan, kowa tashi ta fushe shi kawai. Sai zaman ma yafi musu daɗi a haka don an rage yawan tsegumi da kuma gulma da ke faruwa a gidan. Wannan kenan. To mun shirya kamar yadda Anti ta buƙaci na shirya na raka ta unguwa ni da Farida, sai yaran da muka fita da su Ranar Gaji kawai muka bari a gida. Wani katon shago ta kai mu, kaya ne na ready made na ƙasan waje. Nan muka zaɓa wa yara kaya masu kyawu kala biyar biyar, sai ni da Farida da ke da kala huɗu huɗu. Nan ita ma ta zaɓa masu kyawu da tsada nata takalmi, handbag da sauran kayayyaki. Haka dai muka da gida a gajiye. Ban zauna ba, tare muka ƙarasa aikin girke-girke da Gaje, sai bayan mun idar da sallah ne mun sha ruwa aka baje kayan da aka sayo muna kallo. Na kwashe na anti na kai mata ɗakin ta, na same ta a kwance, ta ce ta gaji ba ta jin daɗi don azumi ma ba kullum take yi ba don yanayin jikinta. Na ce bayan na gaida ita, ga kayan ki nan na shigo da su. Ta ce Rama, dan ke fa na siyo su saboda ba zan iya saya miki su ba a gaban Farida. Dan bai yiwuwa na saya muku komai iri ɗaya da ita tunda ba wani abu take mana ba banda hira da kwanciya. Na ce a sanyaye, na gode anti, Allah ya ƙara rufe asiri. Ta ce amin. Za ki iya ki bar su a nan sai idan ta tafi sai ki fitar da abinki ko? Sallah sauran kwana 2 mun samu hutu ta kwashe mu zuwa gyaran kai da jiki a salon ɗin da take zuwa gyaran kai. Wanda ko ni ɗaya yanzu tana turawa can. Ba ƙaramin gyara aka yi mana ba, mun dawo muka samu an kawo mana ɗinkunan mu da ta bara a mana. A nan kan ta fitar da bambanci sosai a fili dan na san fa na bari da kyau sosai. Take na ga Faridan ta haɗe na ji anti na faɗin. Kai ce dai ho, ɗinkin nan kusan wata 3 fa a hannun shi, sai yanzu ya haɗo da wanda na bashi na sallah ya muku. Sai da ta ji haka ta ɗan saki ranta, na ce kai ɗan adam ho, gashi ita ba a moranta sai aikin hira da barci, idan kuma za a sha ruwa ita ce ta farko wurin fitowa a ci abinci, ba ta jin nauyi da kunya hakan ma. Ranar sallah tun safe muke aikin girki, a lokacin har Farida ta yi wanka ta shirya cikin ɗaya daga cikin atamfan da aka ɗinka mana. Ban samu kaina ba ni da Gaje sai zuwa 11 saura na rana. Da anti ce mai girkin sallah ɗin. Wanka muka bayan mun ƙara tsaftace falo da ɗakunan gida, muka yi wanka muka saka atamfa. Dogon riga ne wanda aka yi ɗinkin manyan hannuwa mai da gwari biyu daga hips ɗin rigar, ya kama ni sosai, ƙasan shi ya wani baje sosai. Ina tafiya ina bajewa a ƙasa. Kicibis muka da Daɗi da ke shigowa fat ɗin, wanda ina ganin dawowar su kenan a gidan tun fitan su zuwa sallah. Ina sanye da manyan kaya a jikin shi farare ƙal da su da hulan shi da ya dace da aikin da aka yi wa kayan da ke jikin shi. Kayan sun matuƙar karɓar jikin sosai, yadi ne mai matuƙar tsada wajen fuskar shi. Sajen fuskar shi ya kwanta a fuskar shi lif, ya ƙara mai kyawu da kwarjini sosai. Gefe da ɗan rakuɓe yana cewa sanda dawowa Daɗi, barka da sallah. Tace an sha ruwa lafiya, Allah maimaita mana. Dan na ji Gaji tana gaida shi kamar yadda na gaida shi. Ya saka hannu a aljihun shi ya ciro bandar ɗin yan 1000 ɗaya ya riga ya fara miƙawa Gaje. Tana godiya, ya irgo ya miƙo min, na rusuna na karɓa yana godiya. Sai ga Farida ita ma tana gaida shi, ita ma ya bata nata karɓa tana kallon hannuwa na. Ya shige ɗakin anti ya jima sai gashi ya fito yana yanayin shi ya sauya ga yadda ya shiga ɗakin, don Gaji na mashi a huta lafiya bai amsa mata ba, ya fita da zafin rai. Kusan hakan da ke faruwa da su yanzu ba kamar yadda suke a baya ba tsakanin su da zai fito da fara'a. Lokacin ina cirewa nasa fararen kayan da ke jikin shi zai ci abinci, don na yi mai mutumin shi wato masa da miya, ya ji kayan haɗi ya yi laushi sosai. Sai da yaron ya fara ci ina gyara mai zama, na ji anti ta kwala min kira, da sauri na miƙe zuwa amsa kiran nata. Zaune take ta caɓa kwalliya, na gani na faɗa ta take cewa da ni dala ku fara fita da abinci falon Daɗi yanzu. Na ce ga baki ɗaya za mu kai? Ta ce ku kai duk abin da kuka shirya mai. Bai tsaya ma mun yi magana ba ya fita yana fushi daga na mai maganar gaskiya. Nake cewa anti da Allah ki bar ɓata wa Daɗi tunda shi ma baya son a ɓata miki. Ta ce ban da shi kawai Rama, bai son maganar gaskiya ne kawai. Yau Junior da ya farka daga bacci wasa yana washe baki yana min dariya, na ce bari na je na dawo da ɗauke ka kaji ko? Ta ce zai je da Daɗi ne shi ma. Nace cikin washe baki anti yanzu Daɗi ya ba mu barka da sallah a falo ni da su Gaje da Farida. Ta ce ya riga ni ba ku kenan, don yanzu nake da niyyar ba kowa kowanku dama na ce ko na ce to anti bari mu da saki ba mu naki kenan. Mun kwashi kayan sai falon mai gida, a can muka samu Hindatu tare da shi, ita ma ta caɓa kwalliya ba laifi ta yi kyawu sosai. Wasu abokan harkar shi ne yan China su biyu tare da su da wasu masu zubin inyamurai suka shigo falon cikin raha da dariya. Antina bayan mu nan suka fara gaisawa da bakin da alama ta san su dama ga yadda take gaisa da su din cikin sayayya. Mun ƙara shigowa da wasu kayan abinci a lokacin duk suna zaune, har Zulfa ma ta shigo gaida bakin nasu da suka zo musu yawon sallah. Wanda nan suna kira da Mrs. Benjamin daga cikin baƙaƙen fatan ke cewa wow, ku bani wannan beautiful sister ɗin naku mana hajiya. Sai aka washe dariya banda su Hindatu a gurin ya ce I really mean it. Gaskiya idan za ku bani ita ina so dan na huta da gorin ku haka nan na cewa na ki aure har yanzu. Raina na haɗe a lokacin dan jan haushin kafiri wani yake so haka. Sai anti ke cewa ai ba addinin ka ɗaya da ita ba. Kaga babu aure tsakanin ka da ita. Yace babu matsala, in har tana so na zan bar ta addinin ta ni ma na yi na, ba shikenan ba. Ba mu hakan mu ga addinin mu, in dai kai mace ne ita namiji zaka iya auren ta.
Ya ce kai, addinin ku fa akwai hikima a cikinsa sosai. Wato shi namiji a wani addinin bai da dama ya auri wata mace na daban daga cikin addinin ku ko? An ta ce haka ne, Mrs. Benjamin. Ya ce gaskiya I love the girl wallahi, ku yi haƙuri ku bani ita mana please. Daddy ne katse su ta hanyar cewa su fara cin abincin da aka jera musu ko don su samu su tattauna abin da ya kawo su. Ni kan za mu fita idan muna gama abin da muke yi, mutumin ke cewa dama mun zo mu karɓi goron sallah mu. Fadila ce ta ƙarasa. Ni kan kallo mai kama da na tsana Daddy da ya jefo min da shi sau ɗaya ta sa na duk na rikice ma a gurin. Na nufa hanyar fita. Na ji mutumin na cewa, "Beauty, zo mana ki karɓa please, kada ki min rowa wannan beautiful face ɗin naki please." Juyawa kawai ne na bar falon dan ba zan iya jure irin kallon tsana da ake min ba haka ba. Gashi ya haɗe da kamar bai taɓa murmushi balle dariya a duniya. Fadila ce ta zo min da kuɗi masu yawa, wai mutumin ya ce a bani goron sallah, na kuma ce wai a bashi, ya kuma ce a bashi number waya na, amma Daddy ya koro ta gurin. Anti da ke kusa da shi zaune ta shaƙe murya tana cewa da shi yadda shi kaɗai zai iya jin abin da take faɗi. Malam, idan kai baka so ka bari masu so su taya mana, wannan haɗin rai na meye ne haka kuma? Wani kallo ya watso mata tare da yin tsaki yana cewa baki da hankali ne? Dan na fuskanci haka, in abin ya tsamari yanzu sai in kai ki auna ki gaskiya. Su ko sauran matan sun zaci wani zancen soyayya suke a lokacin take ko wasu ta haɗe ranta ta sha toka, fuskar ta babu fara'a. Zulfaci ta fara cewa da ita za ta tafi kenan. Zulfaci ta fara cewa ita za ta tafi, su huta lafiya. Hindatu ma ta miƙe tana musu sallama. An ta ce tare da mutanen dama ita suka fi sani, don shi Benjamin abokin karatunsu ne tun a makaranta suke tare da Daddy ɗin da ita. Bata jima ba ta musu sallama ta fito inda sauran suka bata alheri mai matuƙar yawa. Wai su raba gabaki ɗayan su har mu. Ta dawo da kuɗin a hannunta ta zauna a falo tana magana ta gaban cikin daɗin rai take tambaya na me yake faruwa da ni ne haka. Cikin ɓacin rai nake cewa haba anti, kafiri zai ce yana so na dan ya raina min hankali? Dariya Farida ke min tace kin ga sai mu je church mu sha rawa kenan ko? Maka na kai mata a baya daga inda nake cewa daga faɗin gaskiya ya ga abin da ke yi mai. Wannan miji ne zai ganki haka bai furta ba. Muna zaune anti ke cewa da ni raba kuɗin nan daidai har ku da wayancan a kai musu nasu, ki saka gaje da ta sha aiki ita ma a cikin rabon ki sanya ta. Sai gashi kowa ya tashi da kusan 20 20, su anti da abokan zamanta na cire 20 20, sauran har na cire muna na kuma cire wa sauran aikin su Hindatu 5,000 5,000 a ciki. Ne mata bayani yadda na kasa, ta ce kin kyauta, haka ake so, su ma ai su lasa ko. Ta ce Farida ta kai musu nasu har yan aikin nasu a ba su nasu, dan ni ba ta son ta tura ni gurin su in ba dole ba. Farida na kai kuɗin ta miƙa kowa har yan aikin, sai Hindatu ta ce da ita menene wannan, ana nufin iya kuɗin da suka ba mu kenan ko meye wai? Farida ta ce shi na gani ni ma don a gabana aka raba, ta ce na kawo wa kowa nashi, naki ne wannan. Ta ce ke me kika sani? Ko ba kin sani ne ai ba za ki faɗa ba don kanku ɗaya, kwaɗayi ya rufe muku ido, kamar wata tsiya ake ƙulla muku banda aikin wahala da kuke yi mata. Fita ta bata tana baƙaƙen maganganu a falon ta da ta faɗa a anti abin da ta ce da ita da ta kai musu. Anti, wannan irin abin nake gudu wallahi, yadda kai baka fita a gurin su. To na ɓoye na ga mene wai ma dai me suke nufi da hakan? Rungume nake da Nasir da ya barci a jikina, ido na akan TV da ke aiki ana wasan barka da sallah. Yara na ta miƙa gaisuwarsu ga 'yan uwa da abokan arziki. Sai ga Daddy ya shigo falon nan muka shiga gaida shi yana amsa mana cikin basarwa. Wuri ya samu ya zauna a falon tare da cewa shi wannan baya barci sai a saman jiki ne. An ta ce haka ta saba mashi da shi wallahi, ai akwai aiki ran da Rama ta bar gidan nan ga yaran nan. Yace yanzu wannan ta same ni wai kuɗin da su John suka baku ba raba daidai ba. Ya aka yi ne wai? Salati an ta saka take cewa kai wannan abin dai wai da me ya kama ni ne? Tace Allah ya sa ga su a zaune kai maganan nan. Faɗa mai Rama yadda kika raba kuɗin. Na fara koro mai yadda na yi kasafi. Tace to kaji don ni ita na miƙa wani shi ta fitar da na kowa har masu aikin sai da Rama ta fitarwa da nasu, amma kuma su ce wai hakan bai yi musu ba. Yace na san ai ba za ki abin da bai dace ba akai, zargi ne dai kawai irin nasu take yi, ina laifi an ba kowa ya samu. An ta ce idan dai bai mata ba sai na haɗa da na duka sai ta riƙe, ba shikenan ba. Ya miƙe yana cewa akan me zaki bata naki? Wa tafi idan bata so ba sai ta da miki da shi ba, dama ai ba don ita aka bayar ba, don wayanda suka yi aiki ne suka ba da. Ya fara tafiya yake cewa ke je ki shimfiɗe yaran nan haka nan ya kwanta, ku daina ɓata shi da yawa. A ce yaro bai barci sai a jiki zai yi barci kamar wannan. Haka na ɗaga yaron tare da jan ƙafa na da duk min sanyi na fice rungume da yaron aka faɗa na zuwa ɗakin mu. Ya juya gurin anti yana cewa ke ma ki dinga mata faɗa ta daina shagwaɓa sa haka mana, abin yayi yawa wallahi. Raba da yaran nan ne ai sai Allah, na gaji ne kawai na sa musu ido. Ka ga su ne yanzu ba su iya zama sai a saman jikinta, sun riga da ta saba musu da hakan. To.
Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.